Za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba.
Karfe 12:30 da minti 1 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran sashen Hausa. Labaran da ni Abdulhadi Musa zan gabatar muku, sai tallafin Muhammad Lauli Kanta da ke can kan na'urori daban-daban. To da farko ga kanin labaran namu kamar yadda suke. Za ku yi cewa a yau ne wata ƙungiya addinin Musulunci ta tallafa ma marayu da kayan abinci da tufafi su kimanin marayu 110. Sannan za ku yi cewa wani rahoto ya nuna cewa ya tabbatar da mutuwar sojojin jamhuriyar Nijar guda 13, musamman a wani hari da aka kai musu. Sannan za ku yi cewa a jiya ne ministrori guda biyu na ma'adinai da kuma na yawon buɗe idanu suka yi taron manema labarai dangane da bayyana a al'umma halin da ake ciki. Yayin da a yau ne kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tuni da lafiya haƙora da baki domin al'umma su zama cikin ƙoshin lafiya. To madalla, kanin labaran namu kenan, yanzu sai labaran ɗaya bayan ɗaya. Marayu 110 ne suka samu tallafin kayan abinci da tufafi daga wata ƙungiyar addinin Musulunci a nan unguwar Sura Buldi. Malaman dai sun bayyana dalilin wannan yunkuri shine taimaka musu saboda marayu suna gajiyayi, tare kuma da kira ga al'umma musulmi da cewa su ci gaba da taimaka ma marayu da uwayensu suka kwanta dama tunda ba sa da gata. Malam Rabiu, wanda ake ce ma Malam Ɗan Tsoho, yana ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta addinin Musulunci da suka taimaka ma marayu da kaya da kuma abinci, ga abin da yake cewa.
Mu malamai ne wanda suke karantar da al'umma. Sai muka yi cinkaye bayan karantarwa da muke, wace irin gudunmawa za mu ba ƙara ba al'umma. To sai muka ga marayu sun fi kowa shiga cikin garali, musamman a cikin wannan lokaci. To sai muka ce bari mu zaɓi marayu wanda ya kamata mu tallafa musu da wannan gudunmuwa wadda daga cikinmu ne muka samu da kuma tallafi na sauran al'ummar musulmi da suka tallafa mana.
Kamar da mi da mine ne za a ba su?
Insha Allahu za a ba da abinci kamar maka, akwai shinkafa, akwai sukari, akwai kuma mai kuma. Kuma duk kowane namiji zai samu metir 2 na yadi, kowace mace za ta samu atamfa guda. To insha Allah abin da muka kismanta shine jikka 446 haka muka samu, muka dan haɗa wannan kuɗi da tare da gudunmuwan masu ainihin wanda suke tallafa mu akan wannan tahiya a cikin wannan makarantu namu masu albarka. Kamar muna yin darasi ne ga sauran al'umma. Kenan kamar muna son al'umma su ɗauki wani darasi, mu da ke malamai mun shiga gaba wannan aikin zumi muke so masu hannu da shuni ko 'yan kasuwa ko kuma masu gurin aiki na alkhairi su ƙara tallafa, ko kuma wani ma shi ma ya buɗe ya ce yana son ko da maraya 10 ne ya ɗauki nauyinsu. Wannan kamar karantawar ce muke ƙare ma al'umma insha Allah. Marayu suna cikin wani yanayi. Marayu sun kasa kamar kashi uku ne. Akwai marayan da maraya ne tsantsa, bai da uwa bai da uba, laƙa yake ga wani. Akwai marayan da yana da uba bai da uwa. Akwai kuma marayan da yana da uwa baya da uba. To shi yasa muka kakkasa duka wannan tsarin. Ko wurin ba da tallafin ne mukan duba mu ɗauki marayu tsantsa wa'anda ba su da uwa ba su da uba, liƙe suke ga wa'ansu. Duka zuwa wani lokaci muna yi kamar yadda ya gudana a can kwanaki lokacin da za a shiga ekwal, mun yi ƙoƙari kusan yaro 100 da wani abu muka ba kayan ekwal. Yanzu kuma ba mu sake ba sai kuma wannan karo insha Allahu, kuma sai zuwa gaban Allah da.
To madalla, Malam Rabi kenan ɗan tsoho da suka taimaka ma marayu da kaya da kuma abinci. Wani rahoto daga majiyar sojin Nijar ya tabbatar da mutuwar sojoji guda 13 a tsakanin ranakun Asabar zuwa Litinin sakamakon hare-haren 'yan ta'adda akan iyakokin Nijar na Mali da kuma iyakan Nijar da Najeriya a yankin Difa. Abokin aikinmu Iliya Mumuni ɗauke da rahoto.
Sojin 13 na Nijar dai sun haɗu da ajalinsu ne sakamakon waɗansu hare-hare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS suka kawo tsakanin ranakun Asabar zuwa Litinin a yankin iyakar Nijar kin da Mali da kuma Burkina Faso, sai kuma na ranar Litinin wanda aka yi a yankin Difa mai makwabtaka da Najeriya, inda 'yan ƙungiyar Boko Haram ke ci gaba da tayar da ƙayar baya. Wannan harin dai an tabbatar da cewa Ya wakana ne a yankin Sheti Bangu, inda 'yan ƙungiyar ta Boko Haramun suka zo da yawan su ya kusan kai 300 suka afka ma wata barikin sojojin. Nan take dai suka yi sanadiyar mutuwar sojoji guda huɗu. Ƙasar Nijar dai yanzu haka na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan ta'addan da suke ci gaba da tayar da ƙayar baya, musamman a lardunan kudancin ƙasar maso gabas da kuma maso yamma.
Madalla, a jiya ne ministan man fetur da ministan yawon buɗe idanu da ayyukan hannu suka yi wani taron manema labarai na haɗin gwiwa dangane da dambarwar da ta faru tsakanin ƙasar China da kuma Nijar. Da farko dai za ku ji wataka ministan man fetur na ƙasa a Nijar, Dr. Sahabi Umari, inda ya ƙarin haske kan dalilan koran magabatan kamfanin NNPC da kuma na Soraz da na WAPCO.
Idan aka duba abokan hulɗa, ana lura cewa game da albashin da ake baiwa ma'aikatan Nijar har ma kuma da kwantaragin da ake baiwa 'yan Nijar, akwai rashin adalci sosai. Mun rubuta, mun sake rubutawa ga abokan hulɗarmu da su zo a tattauna domin a nemi daidaici, amma suka yi kunnen ƙashi. Gwamnatin Nijar muna da jari, amma ba mu da ƙarfin magana. Kamfanin Soraz ba mu da yawa, a CNPC ba mu da jari, har ma a WAPCO. Idan aka ce sai an yi amfani da matsayin kamfanoni, to abun zai yi wuya sosai. Gaban wannan turjiya na wasu daraktoci domin aiki da doka, dalilin kenan muka nemi a fidda su a matsayinmu na iko. Ba wata farautar abokan hulɗarmu sina ba ne ake yi.
To madalla, ɗaya wajen ministar ayyukan hannu ta ƙasa da kuma yawon buɗe idanu, Madam Sufiyanu Gaishata, shine ta bayyana dalilan janye takardun izini na aiki ga otal Solix International da ke birnin Yamai.
Daga cikin dalilai akwai haya cikin tsawon lokaci na ɗakuna ga kamfanonin CNPC da kuma WAPCO, sabanin dokoki da ke tafiyar da ayyukan otal da ke tsaye da ba da haya a tsawon lokaci ga kamfanonin balaguro, musamman sabanin harajin kwana. Haka kuma kyan amincewa ga jami'an kula da otal shiga wannan gini, amfani kuma da wasu filaye domin gudanar da gyare-gyare ba tare da amincewa hukumin da abin ya shafa ba, kyan amincewa da ba da kundin bayanai na kula da wurin da kuma kundin sunayen masu zuwa otal da kuma raskuna na shekara. Ma'aikatar yawon buɗe ido ta ɗauki niyyar janye izinin aiki na gidan otal Solix.
To madalla, yanzu ƙarfe 12 da minti 39 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa FM. Kada kuma tare cewa labaran da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Garkuwa FM. Yanzu za mu je Sudan, inda za ku yi cewa rahotanni daga Sudan na cewa sojojin Sudan na dab da ƙwace iko da fadar gwamnatin Sudan daga hannun ƙungiyar 'yan tawaye ta RSF. Kafafen yada labarai a Sudan sun bayyana cewa ƙiris ya rage da dakarun sojin Sudan su kammala ƙwace fadar gwamnati daga hannun mayaƙan 'yan tawaye na RSF a wani gumurzu da ake ci gaba da yi tsakanin ɓangarorin guda biyu a birnin Khartoum. Rahotannin na nuna cewa kusan shekaru 2 kenan aka shafe ana gwabza yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da dakarun da ke ɗauke da muggan makamai na 'yan tawaye na RSF a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo a ƙasar ta Sudan. Yaƙin dai da ake kallo a matsayin mafi muni a ƙasar da ta fuskanta a tarihi, lura da ɗimbin rayukan al'umma da aka rasa da ma miliyoyin mutane da suka rabu da muhallinsu. Jim kaɗan bayan fara wannan yaƙin a cikin watan Afrilu na 2023, ƙungiyar 'yan tawayen RSF ta yi gaggawar karɓe iko da fadar gwamnati da kuma sassa daban-daban masu mahimmanci na birnin Khartoum. To sai dai a baya-bayan nan sojoji na ci gaba da kwato tarin yankunan da ke ga hannun ƙungiyar ta 'yan tawaye, inda bayanai suka bayyana cewa kingin ƙyaras sojin Sudan wata kasa ƙwace iko da babban birnin Khartoum da kuma fadar gwamnati. To madalla, za ku cewa yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tuni da ranar kulawa da lafiyar baki da haƙora. A taken ranar dai na yau shine sai da baki lafiyayye ake samun haƙora lafiyayyu. To sai dai yawancin mutane ba su san mahimmancin kulawa da lafiyar baki da haƙora ba. Shamuna Isa Musa ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Dr. Yahaya Numa likitan da ke kula da lafiyar haƙori ne a babban likitar Maradi, sannan shugaban da ke kula da sashen lafiyar haƙori na jihar Maradi, ya bayyana mana menene lafiyar haƙori.
Shi malatin baki da haƙori ba wani abu ba ne illa kasancewa ana iya yin wasu ayyuka da Allah ya tanada ma bawan shi shi da bakin nan. Su ne cin abinci da magana da kyawun huska da kuma jin ɗanɗano, yannan ma kuma da kariya. Saboda wani lokaci idan aka shiga matsala irin tashin hankali kamar wurin haɗa, akan yi amfani da haƙori a ciza domin a samu salama.
Don ganin haƙori sun kasance masu ƙwari da kuma cikakken lafiya, dole sai an yi musu tanaji da kayan zamani don wanke su da kuma kula da su, kamar yadda Dr. Yahaya Noma yake cewa.
Na farko, a kula da tsabtar baki. Waton wannan tsabtar baki akan same ta ne ta amfani da kayan zamani wanda aka ce ma brush da kuma makilin wajen tsabtace haƙori da abin da ke cikin baki, domin a kauda duka wani sauran abinci wanda an ka ce laƙe tsankanin haƙori, ko kuma a yi amfani da asawaki duk inda lungu na haƙori ke a goge shi a hidda abin da ya lallaƙe mishi, ko kuma a yi amfani da babbaƙun ruwa, wato a gumtsa a kurkura a zubar, saboda ko su suna da babban amfani dan ba za ka gane haka ba sai in ka ci kamar aya, in ka sa babbaƙun ruwa ka kurkuro ka zubdo, za ka ganin wani tsaki da haka zubdawa mai ɗimbin yawa. To irin waɗannan sauran abincin da ke lallaka wani ke tsayawa suna zamo kamar acid. To wannan acid akasari shi ne ke kawo matsaloli ga baki. To bancin haka nan, yana da kyau lokaci zuwa lokaci, musamman kamar duk shekara guda, ka je ka ga wanda aikin shi ne, watan cewa likitan haƙori, ya binci bakinka domin ya baka shawarori. Idan matsala ta fara tun tana farkonta, ai ƙoƙarin a ciwo kanta, ko kuma ya baka shawarori irin na cewa ka canza yadda ake yin tsaftar bakinka, ko kuma ka samu wani sinadari ka ƙara tunda akwai ruwa irin na wankin baki, domin dai ka cimma gurinka na tsaftace baki kamar yadda ya kamata.
Cututtuka da dama ne za su iya zuwa matuƙar ba a kula da lafiyar haƙori da kuma baki. To ko yaya za a kare kai daga cututtukan baki da haƙori? Ga Dr. Yahaya Numa da ƙarin bayani.
To domin kiyayewa a kamu da cututtuka irin na baki, abin da kamata a yi shine na farko, kamar yadda na faɗi can baya, wato a kula da matakan tsafta wajen tsaftace baki gaba ɗayansa, musamman haƙori da ma bisa halshe. Kamar yadda ce, ana amfani da abin da kamata a tsaftace baki yadda ya kamata. Kuma yana da kyau a riƙa ɗaukar matakai irin su sa wannan abin da aka ce ma hular kwano, domin akwai hular kwano wadda ke ba da kariya kewayen baki sosai, takan hana idan aka samu ko wani akasi, wani hatsari, baki ya tabu. Kenan suna cikin matakan da kamata a ɗauka domin kiyaye da kamuwa da wannan cututtukan. To nan kuma yana da kyau a yi ƙoƙarin taƙaita shan abubuwa masu zaƙi.
Rashin tsaftar lafiyar haƙori na haddasa matsalolin ciwon baki kamar cizar, matsalolin lafiyar dasashi ko ma rasa haƙorin gaba ɗaya, wanda hakan ke haddasa rashin yarda ta ƙashin kai da tsakanin al'umma da ma haddasa cututtukan ƙwaƙwalwa.
Kuma da lama sauraro, da wannan rahoton na Shamuna Isa Musa muka kawo ƙarshen labaran namu sashen Hausa, wanda ni Abdulhadi Musa na gabatar muku, sai tallafin Muhammad Lauli Kanta da ke can kan na'urori daban-daban. Muke cewa a tarbe mu a labarin namu na gobe a daidai ƙarfe 12:30 na rana idan Allah mai kwami komi yarda. Salam.